Ya yi umarni da a yi magana a kan irin tsarin wannan zama. A da farko, Khalifa ya ce a gaishe ku kuma a yi muku jinjina bisa ga irin dagewarku da jajircewarku wajen halartar wannan mazauni, wanda duk wanda ka gani a nan, babu shakka ba abin da ya kawo shi sai shauƙi da soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan babban abin ayaba ne, kuma Khalifa ya ce lallai a jinjina muku akan wannan dagewa da aka yi bisa halartar wannan mazauni. Abu na biyu shine, shi yanayin waje irin wannan yana da wasu ƙa'idoji da wasu ladubba da ya kamata a kiyaye idan har ana so a samu cikakkiyar fa'ida ta halartar wajen da ake yi. Abu na farko, idan mutum ya zo ya doso wannan waje, na farko ya kiyaye ko ya kawai kudure a zuciya cewa ya taho wannan mazauni ne dan Allah, dan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ta sa ya baro da abin da yake yi, ya bar harkokinsa, ya taho wannan waje. Mutum ya sa ikhlasi a cikin ransa cewa ya taho wannan waje ne saboda Allah. Abu na biyu, wajen shiga, kar ka yadda kai kokawa ko ka tura wani wajen shiga da wajen fita. Kada ka kuskura ka zo ka tura wani ko ka angije wani ko ka cutar da wani wajen wannan. Ladabi na biyu kenan. Ladabi na uku kuma, idan ka shigo wannan waje, to lallai ka zauna ka nutsu, ka saurari abin da ya kawo ka wannan waje. Kada ka yadda ka zauna ka cutar da wani ɗan uwanka ko ka kawo ta ƙazanta za ta ɓata wannan waje. To wannan shi ma ladabi ya kamata a kiyaye shi. Abu na uku, lallai a kiyaye da bin ƙa'idoji. Idan aka ce mutum ka matsa, ka matsa. In aka ce maka ka yi nan, ka yi nan. Saboda dan kai ake yin wannan da ka zo wajen. Da an bar wajen nan saka kowa ya abin da ya ga dama, ai yanzu wajen zaman ba zai zaunu ba. Da haka sai a kyautata ladabi. In an ce matsa, matsa. In an ce zauna, zauna. In an ce ka tashi, ka tashi. Wannan ya daga cikin ladubba da ya kamata a kiyaye na halartar wannan waje. Ladabi na gaba shine, idan ka zo muhalli irin wannan, to ka saurara ka ji abin da ake yi. Kada kai ka hana kanka ji kuma ka hana wani ya ji. In kai wannan shi ma ba ka kyautata ladabi ba. Sannan kuma idan ka zo wannan waje, lallai ya kamata ka kiyaye cewar abin da aka zo yi wannan waje shine yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In bayani ake, ka yi shiru ka saurara, kar ka hana wani ya ji, kuma kada ka kawo rudani da hayaniya ko zance a wajen wannan waje. In kasida ake karantawa ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to aikinka shine idan mai amshi ce a faɗa, ka amsa. Idan ba amshi ake yi ba, ka shiru ka ji me ake faɗa. In ma baka fahimta, baka ganewa, wannan ladabin da zaka yi sai Allah ya sa ka samu falala da abin da ake da fa'ida ta shiga cikin ruhinka, sai ka samu wani fatahi daga Allah. To idan kuma ɗayan abu uku ya kamata ka yi, ko dai ka saurara idan ana yin amshi, to lallai ka amsa. Malamin da yake ja ya faɗa, kai ma ka amsa. In ka amsa, kana da lada daidai da irin karatun da ya yi. In ba za ka amsa ba, to ka shiru da bakinka. Shine akalla shayin abin da za ka yi, ka ja bakin ka shiru. To babban ladabi kuma a cikin wannan, idan yayin da ake karanta kasida ko wani karatu da ake yi, ka saurari malamin da yake karantawa. Kada ka bi shi yana faɗa kuna faɗa tare da shi. Wannan gaskiya babban kuskure ne. Khalifa ya taɓa mana bayani a wannan waje, ba zan manta ba, ana karatun fadlan maulidi, ya fara tane a jama'a ka dinga bin sai yu ya tsaya ya ce ya kamata jama'a a dinga a saurara, a dinga jin abin da ake yi. Amshi ne naka, ba karanta ba kai. Ya taɓa yin wannan magana kuma a wajen zaman maulidi, shi ma yana karatu ana bin sa, ana yana faɗa, ana ta faɗa tare da shi. Wannan kuskure ne. Abin da yake faruwa, shi malami idan yana karatu kana bin sa da abin da yake karantawa, ka raba masa hankali. Shi a cikin kwakwalwarsa da kuma littafin da ke gabansa yana ƙoƙarin faɗar abin da yake ciki. Kai kuma kana faɗa, sai kunnen sai tafi cako abin da kake faɗa.
Sai ka rikita masa lissafi ga baki ɗaya. Kun ga yanzu sau biyu a wannan shekara muna ji cewa malamin da yake jan karatun nan sai a rikita shi ga baki ɗaya. To gaskiya wannan kuskure ne, ya kamata a kiyaye. Idan ka zo ko da littafi a hannunka ko da waya, eh, babu laifi ka duba da idanka, amma kada bakinka ya ce komai, sai in ya gama ka yi amshi. Wannan abin da za ka yi na yana faɗa kana faɗa, ka jawo hankalinsa, in ka ɓata masa sai ladan ka ya ɓaci ga baki ɗaya. Wannan ba ladabi a cikin wannan ko kaɗan. Yanzu kake kai karatun nan, in ka tashi ka koma gida tare iyalinka da yaranka, kai ma ku karanta. Sai karanta su biya, ka karanta su faɗa, ka faɗa su faɗa, su yi amshi, su yi maka amshi. Wannan babu laifi. Amma in nan ka zo, to saurare ka zo yi, sai ka saurara ka ji kuran abin da ake yi. In ana amsa ka amsa, in ka amsa kana da lada daidai da abin da shi mai ja yake ja. Amma magana ta gaskiya, bin mai faɗa yar ana karantawa yana karantawa ta ana karanta ta da shi, gaskiya wannan ba daidai ba ne. Zaka do Allah da annabi ya kamata a kiyaye wannan ladabai don mu samu fa'idar da ake samu, kar mu ɓata ladan mu. Wannan mazauni mazauni ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mazauni ne shekunan mu da suka gadan mana sama da shekara 100 ake wannan zama, ake wannan al'amari. Mun ji karatun dukansu, mun ji yadda ba mu taɓa jin ɗayan tari ba ne in shi yana magana ko in yana yin karatu ko ana wani abu ko motsi ma mutum baya so ya kada wani abu ya bace masa. To amma kana karanta kana fitar da mai karatun, kana ɗan uwanka ma da yake shi kai kuma kana mai ja yana ja, kai ma kana ja tare da shi. In aka yi haka, gaskiya wannan ba kyautar ladabi ba, ya kamata a kiyaye. Allah ya ba mu fa'idar da ake bayarwa a wannan zama. Allah kuma ya maimaita mana. Allah ya sa mu cikin mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa ranar alkiyama mu tashi haka gaban shehi ya kai mu wajen manzon sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya maimaita mana. Allah ya sa ko mu kiyaye wayannan abubuwa da aka faɗa don fa'idan baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.